Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, a daidai wannan lokacin, kamar yadda kuke gani, muna tare da Hajiya Sadiya Sidi Sa'id, wadda za mu tattauna akan wasu abubuwa da take yi na alkhairi da kuma bagwarmaya dai ta rayuwa kamar yadda aka saba. Kamar yadda kuka sani, shirin Rayuwata shiri ne da yake kawo muku mutane mabambanta daga gurare daban-daban. Alhamdulillah, mun ga wani abun alkhairi da ta yi a jihar Kaduna, wanda hakan ne ba mu ƙwarin gwiwa muka ga ya kamata mu tattauna da ita, mu kawo muku ita cikin wannan shiri namu mai albarka. Muna miki maraba da zuwa shirin Rayuwata.
Ina amsawa.
Masha Allah. Kafin na bata dama ta gabatar da kanta, kamar yadda kuka sani, in wannan ne zuwanka na farko, wannan program namu muna sa shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. Ku danna mana ƙararrawa, a yi subscribing, sannan muna ɗorawa akan Instagram, Facebook da kuma TikTok. Waɗanda suke kan Facebook, muna so a riƙa mana sharing domin saƙon mu ya riƙa zuwa inda muke so. Da haka nake ce muku, zan gabatar muku da wato baƙonmu ta yau. Ina son ki gabatar da kanki ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ina mana barka da wannan lokaci. Da farko dai sunana Sadiya Sidi Sa'id, amma kuma an fi sani na da Sidiya.
Na'am. Masha Allah.
So Sidiya kuma suna ne na sharifai, kama a ce nickname ne na family.
Ok, sharifiya ce kenan.
A Sharifiya ce ni sosai.
Ki ce a kamun ashana kawai. Yanzu na balbala wuta babu wani matsala.
A na da ne ba sa jin wuta, na yanzu din kuma.
To Allah ya ƙara kusanci.
Amin ya Allah.
Masha Allah. To Malama Sidiya, kin san al'adar wannan shirin shine duk lokacin da muka ba mutum dama, tambayar farko, kusan muna son mu ji deep wace ce Sidiya, kuma ya kika yi rayuwa, wani haƙuri da bagwarmaya aka jure a rayuwa har aka kawo matakin da ake yanzu.
Gaskiya ne.
Menene labarinki?
So da farko dai an haife ni a CBN Clinic, Area 11, Garki, Abuja.
Na'am.
Na fara makaranta a Zinariya International School da ke nan hanyar Abacha Road.
Na'am.
Sannan kuma daga baya aka yi mana transfer, kasancewar mahaifina ma'aikacin gwamnati ne. Yana aiki a babban bankin Najeriya, wato Central Bank of Nigeria.
Masha Allah.
So aka yi mana transfer muka koma Kaduna. Daga Kaduna aka yi mana transfer muka sake dawowa Abuja. Daga Abuja aka yi mana transfer muka koma Zamfara, Gusau kenan.
Masha Allah.
Daga Gusau aka yi mana transfer muka koma Sokoto.
To.
Daga Sokoto muka sake dawowa Kaduna.
Na'am.
Yes.
Duk da wayanki.
Eh, da wayo na gaskiya.
Masha Allah. Duk wannan garuruwan kin zauna.
Mun zauna, to kuma yanayin karatu da makaranta, ka san in kuna wannan garin aka ce za a ƙara yi muku transfer, to karatun yakan daddatse.
Na'am.
So duk makarantun da duk garurrukan da na lissafo yanzu na yi karatu a garin.
Na'am. Kowane gari?
Kowane gari. A Sokoto ne ina ga kaɗai ban yi karatu ba.
Na'am.
Amma duk kowane gari da na faɗa yanzu na yi karatu a nan.
Masha Allah.
Yes.
So zan miki wata tambaya da ta burge ni. A kusan za a iya cewa kin samu damar zuwa state wajen guda biyar, wanda kuma duk kin yi karatu.
Gaskiya ne.
A wannan cuɗanyar da kike da halayya da kika kwafo, misali ta ɗan takaitaccen zama da kuka yi da wannan abokanan karatun naki, wani irin taimako ta yi miki a cikin rayuwarki yanzu da kika tsinci kanki a matsayin wadda take jagoranta wata tafiya?
Eh, gaskiya na samu exposure na rayuwa, wato experience na mu'amala da mutane da cuɗanya da al'adu mabambanta.
Na'am.
Ba kamar a ce ni Bahaushiya ba ce kawai a cikin Hausawa ne rayuwa.
Na'am.
Wannan zirga-zirgan ya sa na samu experience na tafiye-tafiye, na mu'amala da mutane, na mu'amala da yare mabambanta kamar Fulani, duk da Bafulatana ce ni ma an bi salsala, irin Yarbawa da sauran yarika haka.
Na'am. Na'am.
To na samu experience gaskiya ta wannan ɓangaren sosai.
Masha Allah. To amma a cikin wannan garuruwan, kamar wane gari ne yanzu kike ɗan kewarsa, kin so a ce irin kun samu damar yin dogon zango a wannan garin?
So zan iya cewa jihar Kaduna.
Na'am.
Gaskiya, saboda abin da ya sa kuma na ce ita ɗin, garin Kaduna gari ne wanda za a ce kusan mai sauƙin rayuwa. Kuma wanda za a ce mutanen jihar kowa uzurin gabansa yake yi, ba ruwan kowa da kowa. Arewa ce amma kuma ta koma kamar yankin kudu saboda yanayin yadda mutanen garin suke gudanar da rayuwarsu.
Masha Allah.
So shi yasa na fi son zaman can ɗin gaskiya. Ba wai dan ba zan iya zama a kowane gari ba. A kowane gari ya kama ni zan zauna, amma dai inda na ɗan saba da shi kenan har nake jin kewan wurin wani lokaci, to wannan jihar ce.
Masha Allah. So kin san mutumin da za a iya cewa kamar ya tashi da irin yadda kika tashi zama garuruwa mabambanta, dole akwai wasu abubuwa da mutum yake so wurin rayuwa.
Me kika fi sha'awa a cikin rayuwarki saboda wannan yawo da kika samu damar yi tare da iyayenki?
Abubuwan gaskiya suna da dama. Amma shi kan shi yawon wani lokaci baya da daɗi, kamar ta ɓangaren karatu. Yanzu ne an fara karatu, sannan kuma za a canja gari a koma wani gari. So amma kuma sai ka samu cewa experience ɗin wannan garin da wannan garin daban ne, dama ba zai taɓa zama ɗaya ba. Kamar yadda sunan mutum ya bambanta, siffa suka bambanta na mutane, haka garurruka su ma ba zai taɓa yiwa ce al'adan wannan garin da wannan garin ɗaya ba ne ba. So gaskiya wannan al'adun da na je na samu da kuma yanayin mu'amala na rayuwa da mutanen da suke yankin da na zazzauna da su ya sa na samu wani ƙarin haske game da zamantakewa na rayuwa gaba ɗaya ma.
Masha Allah. So kin san na san akwai irin matan sojoji, 'yan sanda, musamman ma force haka dai. Kusan za a iya cewa su ne wanda suka fi cin karo da transfer hakan nan da sauransu.
Gaskiya ne.
Yaya kika ji daɗi yadda mahaifinku yake jigila da ku duk garin da zai je tafi da ku, saɓanin akwai waɗanda za ki ga su sai dai su tafi su kaɗai, iyalan za su turke su a wuri ɗaya.
Gaskiya ne.
Za ki ga babu kamar shakuwa tsakanin yaran da kuma iyayensu.
Haka ne. Tabbas. Tabbas.
So a naki ɓangaren na san kin samu kamar ƙawaye ko wasu haka wanda za su yi miki complain su babansu baya tafiya da su.
Haka ne. Haka ne.
Ke ya kika ji yanzu da kika girma kika gane cewa babanku ba ƙaramin gata ya muku ba, kina jinjina mai?
Gaskiya ina jinjina masa kuma ina alfahari da hakan.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, maza da yawa an musu transfer saboda yanayin jigila da ɗawainiya ba su iya tafiya da iyalansu. To mu gaskiya tun a wancan lokacin in an yi masa transfer baya iya barin mu ma. Wani lokaci mamanmu takan ce masa ma, a'a, ka bar su, ka ban mu a nan mu mana, sai ka riƙa zuwa kana dawowa. Zai ce a shi dai ya fi son mu a kusa da shi saboda yanayin tarbiyyan yara haka da hidimansu da sauransu. Sannan kuma a lokacin duka yaran muna ƙanana, tun da ba mu fara da namiji babba a gidanmu ba, yaya ce gare mu mace. So kaga kuma irin waɗannan jigilolin mata maza ne aka san suke yi ba a mata ba. So yakan je akwai wani lokaci ma in an mai transfer zai yi kamar zai tafi din, in ta ɗan yi convincing ɗin shi cewa tafi ka ban mu ka riƙa zuwa, mu ka riƙa zuwa mana ko duk sati ko duk sati 2. Zaka ga in ya zo wannan satin ya ƙara zuwa wani sati, kawai satin sama zaka ga zai ce a shi fa ya nema gida, gaskiya ba zai iya wannan sintirin ba, kuma bai san wani yanayi muke ciki ba idan ya ban mu, saboda haka ya fi so ya kwashe mu.
Na'am.
To wallahi gaskiya mun jinjina masa ƙwarai. Sannan kuma abin da ya kawo haka, tsakaninmu da mahaifinmu gaskiya akwai shakuwa sosai mai ƙarfi. Mutum ne wanda yake ba da lokaci ga iyalansa, duk da yanayin aikinsa bai sa ya ba yaƙi kamar a ce yaƙi kaɗaicewa da 'ya'yansa ba.
Na'am.
Duk wanda ya san aikin banki, musamman irin wannan babban banki, ya san yanayin aikin yanda yake. Fita ce wani lokaci da in mutum ya fita tun safe sai dare zai dawo, ko kuma wani lokaci weekends ne dama na ma'aikata da aka sani. So amma wata rana weekend ɗin ma kila banki ta tura shi tafiya, ba lallai yana yayi weekends da mu a gida ba. So amma duk dare idan ya kai kafin ya shigo gida zaka ga zai ɗan riƙo wani abu haka, in an yi bacci ma zai ce kar ki bari yaran nan su yi bacci.
Ɗan munchies.
Eh, so a tashe mu haka, za a tashe mu, hankalin shi ba zai kwanta ba dan ya dawo ya ga mun yi bacci. Haka da safe yana so kafin ya fita duk sai ya gan mu. Irin addu'o'in nan da ake yi ma mahaifi idan zai fita, yakan ce yana jin daɗin wani abun, za a raka shi ɗuhu har wurin mota.
To bara in katse ki a nan.
Eh.
Kusan zan iya cewa interview ki abin da zan baki dama shine kafin na miki tambaya akan me ya ja hankalinki kika shiga harkar charity. Zan iya cewa me kike iya tunawa, sannan wace addu'a ce idan kuna masa yake jin daɗi? Za ki iya mana ki bawa masu kallon mu sata amsa, saboda akwai wanda suna nan tare da iyayensu amma za ki ga yanzu ne kamar lokaci ya zo musu na ya kamata a ce sun shaƙu da iyayensu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kasancewar ki kin samu damar shaƙuwa da mahaifinki da sauransu, wace addu'a kike mai kuma wani fatan alkhairi kike mai a rayuwa bisa yadda ya jajirce kika samu tarbiyya da kuma samun kulawa mai kyau?
To alhamdulillahi, ala kulli halin a koda yaushe addu'an da nake yi masa, nakan yi masa addu'a tsakanina da Ubangijina ne, saboda ya bani wani abun da 'ya'ya za a ce da yawa sun rasa wannan, musamman 'ya'ya mata.
Na'am.
Ya jajirce akan mu tun daga tasowan mu, za a ce tun daga haihuwa zuwa yarinta har zuwa girman mu. Bai taɓa barin side ɗin mu daidai da lokaci ɗaya ba. Damuwan mu yakan ɗauke shi kamar damuwa, irin shaƙuwar da ke tsakanin mu da mahaifinmu kamar irin shaƙuwar da ke tsakanin uwa da ɗa. Don mu a wancan lokutan gaskiya ba mu da shaƙuwa da mahaifiyarmu kamar yadda muke da shi da mahaifinmu.
Masha Allah.
Ba ma ɓoye masa komai ko menene.
In abu yana damun mu, shi muke tunkara kai tsaye saboda ya ba mu wannan dama. Ba kuma dan bai da zafi ba fa, wallahi da ido kawai idan ya kalle mu ba sai yayi magana ba. Sabanin uwa mace za ta yi ta bari bari, ita take dan dukan, take dan hargagin, ba a fiye tsoronta kamar shi yanda ake yi ba. In ya ce mana kar kai kaza, wallahi to ko a mafarki abin nan kila in kai mafarkin kai shi sai ka tashi kayi sadaka dan kar ya zama gaske, kawai saboda ba a so a saba masa. Shi kuma duk wasu haƙƙi har da ƙari ma, wallahi duk wani abun da irin nauyin uba da yake na ɗa da yake kan haƙƙin uba, yana sauke shi daidai bakin gwargwado.
Masha Allah.
So nakan mishi addu'a lokaci bayan lokaci, ko a gaban idansa ko a bayan idansa. In zai fita muka raka shi da addu'o'in Allah ya tsare abba, Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa ka zama gwamnan banki.
Masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, abin da ya sa na zaɓi ta ba da ɗan labari akan mahaifinta shine duk wanda yake kallon program ɗina ya san ni mutum ne mai bawa iyaye muhimmanci sosai, musamman mutumin da ya rayuwa da iyayensa. Wannan abin yana burge ni sosai saboda ni ma Allah ya bani da nawa, kuma muna cikin kulawa da soyayya da ƙaunar juna. Wato duk wanda ya san iyayensa na da rai, magana ta domin Allah, ku tambayi wanda suka rasa iyayensu, za su ba ku labarin me suke ji da zafin da suke ji. Ku so iyayenku, ku ƙaunace su, ku taimaka musu da duk abin da Allah ya hore muku. Ku kira su, ko baka da ko sisi, soyayya za ta iya shiga tsakaninka da iyayenka. Wasu suna ɗauka kamar sai da kuɗi, ba haka ba ne ba. Su daga lokacin da aka girma, abin da suka fi buƙata shine a ja su jiki, ka tuntuɓe su, ka yi shawara da su, ka nuna musu fa eh kai ne, eh su ne, su ne nan suka kawo ka duniya. Wannan ya taka rawa sosai. To bari in ɗan yi miki tambaya akan Hajiya, kar ta ce na ware iya baba ban yi magana akan ta ba. Yaya ɓangaren mama? Yanzu na ce ki bata star guda 5, guda nawa za ki bata?
Eh, zan bata 5 ɗin duka.
Me yasa?
Saboda ita ce asalin ai. Ita ce asali na. Misali kuma a musulunci ma kaga ai.
Eh, amma me yasa kuka fi son irin mata haka? Duk da dai kin ɗan yabi baba amma.
Eh to ita ɗin kamar zan iya ce maka uwa mace takan zama kamar ƙawa ce a gurin 'yarta. Ni yanzu ni ta mutane ce, kuma zan iya cewa wannan ƙawata ce, wannan ƙawata ce. Amma a zahirin gaskiya ba ni da aminiya sai mahaifiyata. Ni tun a lokacin baya ma ko mutum tare ne ya ce yana sona, ina dawowa zan fara bata labari. Kin ji kaza.
Ba ki ɗan jin kunya haka ko?
A'a, ai ina da sakewa da ita, ta bani wannan daman da ba zan iya ɓoye mata komai ba. Ko da abu ne wanda nake tunanin za ta yi mun faɗa, ba wata ƙawa da zan iya ɗaukan waya. Saɓanin wasu yaran zaka ga suna da ɓoye ma iyayensu wani abu, kuma suna da irin kyakkyawan alaƙa da ƙawayensu wanda ko wani irin abu aka ƙulla zaka ga an nema ƙawa. Ni gaskiya a wannan ɓangaren mahaifiyata nake nema. Inda ne kuskure za ta ce min ba haka ya kamata ki ba, inda ne daidai kuma za ta yi ba min, inda nake buƙatan shawara kuma za ta bani.
Masha Allah.
Gaskiya.
Menene abin da irin mahaifiyarki tafi baki shawara akai wanda ko bayan ranta zaki riƙa tuna wannan abu?
Tana yawan ce min in yi haƙuri. Haƙuri, nasihan da kullum take ce min, no condition is permanent. Takan gaya min komai baya ɗaurewa, na yi haƙuri. Abin da yasa kuma take yawan bani wannan nasihan saboda irin yanayi na wasu jarabawoyi da na ɗan shiga. So kullum nasihar ta a gurina shine ki yi haƙuri. Ta ce ba abin da yake tabbata, ko ta rana abu zai zo ya wuce kaman bai faru ba. To kuma shi ma bani haƙurin yana da nasaba da wani lokaci ina ɗan da fushi kuma ina ɗan da hargagi, amma wannan musamman di da irin yara a cikin gida ne wannan. So irin ta san ni da zafi.
Kamar ke yadda na fuskanta irin yayan nan ce mai dan matsawa 'yan cikin gida.
Eh to bana duka amma kuma
An yi magana ki ce a zauna a nan, in yaro ya ɗan ci abinci a kwano, dawo nan, irin dai haka dai.
Eh to gaskiya nakan yi wannan.
Mu muna ɗaukan kamar masu matsawa a cikin gida. kin gane?
A ba matsi bane dai, gyara za a kira shi.
A'a, ai akwai wanda zaki ga a gida yara sun fi santa saboda ita tana ma dan da dan alawa, zaki ga kullun jakarta akwai ɗan hanyoyin da take bi. So ku kuma irin ku zaki ga wani lokacin yaro ko sunansa kuka kira sai gabansa ya fara faɗuwa.
A'a, ba irin wannan yayar bace ni.
A'a, ai gara ki faɗi gaskiya ne ai.
Ba irin da bace ni. Kawai dai irin abu ne wanda bana jure ƙaramin abu ne, irin a bar wannan ko a yi ta bari bari mutum ba zai bari ba. To in na taso na ɗan yi hargagin nan na ihu ne tsawa, sai kaga yaro ya natsu.
Ke ce discipline master ke.
Yawwa, to gaskiya kusan haka ne.
To masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna tattaunawa da Hajiya Sadiya, wadda kuma ita ce za a iya cewa wadda ta buɗe ko kuma founder ta Sidiya Charity Foundation. So yanzu bari mu baki dama mu tattauna a kan wannan zancen foundation ɗin naki. Na ga wani abu da kika yi a Kaduna wanda kusan shine abin da ya bani dama na baki wannan damar za mu tattauna da ke a cikin wannan shirin. Ba mu labari wannan foundation ɗin ya aka kika buɗe shi, kuma ta ya ke samun funding, daga wurin mahaifinki kike samu ko kuma ya abin yake?
To gaskiya labarin foundation ɗina kusan a nan ƙalubalen rayuwata ya fara.
Na'am.
Abubuwan da suka ja hankalina na buɗe wannan foundation ɗin, mutanen da ba su san ni ba a baya suka san ni yanzu, ba su san da wancan tarihin na baya ba.
Na'am. Na'am.
Amma waɗanda suka san ni tun da kuma suke da kusanci da ni, kusan za su iya ba da labari akan abin da zan faɗa ɗin yanzu.
Na'am.
Akan tambaye ni cewa yanda nake tausayin marayu, nake kasancewa da su, in yi abubuwa tare da su, kuma nake son taimakon su, shin na taɓa ɗanɗana maraici ne? Tambayar da take yawan zuwa min kenan. Irin saboda ina da jinƙai akan maraici, ba kuma dan na taɓa ɗanɗana sa ba. Kamar yadda na faɗa, mahaifiyata da mahaifina duka suna nan da rai da lafiya. Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana mai albarka.
Amin ya Rasulullahi.
Ban taɓa ɗanɗanawa ba, amma akwai abubuwa da na fuskanta a baya wanda shine dalilin da ya sa na buɗe wannan foundation ɗin. Na baka labarin yadda nake da shakuwa da mahaifina. Gaskiya zan sake komawa kan wannan tambayar. Alhamdulillah, ko da na taso ni ba zan ce maka na nemi wani abu na rasa a rayuwana ba, saboda mahaifinmu ya tare mana komai da komai. Duk abin da kake tunanin, har da irin abin nan na 'yan mata da samari, irin budurwa ta ce saurayin ta ya mata abu, wallahi ni har na fara har na gama ni ban taɓa yin wannan abin tsakanina da saurayi ba. Irin in roƙi saurayi abu ko in ce kaman me yasa ba a koya min wannan daga gida ba, ban taso na saba ba, sai nake jin nauyin ya zan yi in roƙi mutum a waje ya bani abu, saboda komi ƙanƙantan abu, katin waya sa min ake, datan waya sa min ake, kuɗin kashewa bani yake, ko tafiya in zai yi zai kira ni, zai ce min zai je gari kaza, zai ɗauki kuɗi zai bani. Duk sanda ko da na taso ni mace ce da nake son business irin haka tun ina ƙarama, so yakan yi supporting ɗina akan waɗannan abubuwan, wanda sai ya bani, bai bani daman da zan nema abu a waje ba. Ban taɓa neman abu na rasa lokacin da nake tare da shi ba. So unfortunately, ka san al'amarin rayuwa da kuma jarrabawa yanda yake. Al'amarin Allah shi idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ne. So mun fuskanta wasu ɗan ƙalubale da jarrabawoyi masu ɗan wuyar sha'ani a shekara 6 da suka wuce, 7 haka zan kira, shekara 7 zuwa dai 6, bai kulla 7 ɗin ba. A lokacin muna Kaduna, a transfer na ƙarshe da aka yi mana garin Kaduna. So mahaifinmu ya aura wata mata a birnin Kebbi, wanda duk wani abin da ya faru ni nakan jingina wani, even though ƙaddararka idan ta zo baka neman dalili, so amma komai yana da sanadi a rayuwa. Tabbas Ubangiji shine almusabbab na faruwan komai a rayuwa, amma kuma yana wakilta sanadi. To nakan ɗauki wannan a matsayin shine sanadin faruwan komai, tunda a baya ba mu ci karo da irin wannan matsalan ba, sai lokacin da ta zo ne sannan muka fara fuskantar matsala. An samu matsaloli sosai wanda har ta kai sanadiyar rabuwar mahaifina da mahaifiyata a karo na farko. So bayan wannan kuma mu ma abin ya zo ya ɗan shiga da mu. Kafin rabuwar abubuwa da dama sun faru na ƙalubale. Mun fuskanci wasu irin canji na rayuwa a wurin mahaifinmu. Mu mahaifinmu mutum ne wanda in ya dawo za a je a zauna da shi, a ci abinci da shi wani lokaci, wani sa'in dai za a zauna a yi nishaɗi, a yi wasanni a cikin gida, wanda har maƙota da 'yan uwa hakan yake burge su, wasu ma suke son za su zo gidanmu sanadiyan irin shakuwan da muke yi da shi. So daga lokacin da ta zo kuma sai aka rasa duk waɗannan nishaɗin da rayuwan, duk wasu abubuwan more rayuwa sai suka zo suka ɗan rage, ya koma kamar ita ta taking over control na gidan. Sai abin da Yauwa, ita do ba wai mama na ba ta da, kada mai kallo ya tunanin cewa ko sanadiyan kishiya mama na ta bar gidan, dama tare tana zaune da abokiyar zama.
Ita wannan sabuwar matan.
Already su biyu mun taso mun gansu tare, muka zauna tare da su, kuma sun yi zama ne wanda ni ban taba ganin irin wannan zaman ba gaskiya na kishi a yanzu dai. Ba na ganin irin saboda Babu saɓani, kusan ta ɗauke ta yadda ka san ƙanwa ko ƴarta.
Ba saɓani.
Duk wani abu, mama na ce babba, so amma duk wani abu da suke yi tare suke, inda ta kuskure za ta gyara mata. Ko matsala ta samu da mahaifina, irin matsala na mata da miji, ita take sasanta su. Su kuma na san tsarkin zuciyanta, wallahi tana yi ne domin Allah, saboda mace ce ita mai haƙuri. Tana da haƙuri sosai, kuma tana da kawaici, tana da kara. To fiye da haka ma idan an ce min za ta yi ɗin. So bayan waɗannan matsalolin sun faru, an samu canji. A lokacin ban manta ba, ina ga ina shekarar farko a makaranta, makarantar gaba da secondary kenan. Ya biya min wannan shekaran, shi yake kai ni ma makaranta. Hanyar da zai kai ni makaranta ya bambanta da hanyar office ɗin shi, amma zai kai ni, zai rage min hanya, irin ya ajiye ni, sannan ya bani kuɗin irin na komawa ko wani abu dai in zan yi a makarantar haka. So bayan ta zo ita ma a lokacin ta shiga makaranta, sai koma ni ya daina ɗauka na da mota, ita yake ɗaukanta da mota ya aje ta. Wani lokaci in na je na ce mai zan tafi makaranta, sai ce, "To me zan miki? Ki tafi mana."
Ni karatun nan da ma kin dina shi. So wannan abun da ban taɓa experiencing ɗin shi ba, sai kamar ya traumatizing ɗina, ka gane? Ya yi traumatizing ɗina, na zo na shiga wani hali sosai wanda ba zan manta ba. A wannan lokacin har na yi fama da heart failure. Na kwanta na yi jinya asibitin Giwa na Kaduna. Na daɗe ina jinya kamar ba zan yi rai ba, amma kuma daga baya da Allah ya raya ni har nake nan a wannan lokacin. So na fuskanci tashin hankali a wani, saboda abu ne da ban taɓa tsammanin shi ba, kuma abu ne da ban taɓa experiencing in shi ba a rayuwa. Daga baya, bayan har abun ya kai ga an san rabu da mahaifiyata, sai mu ma ɗin abun ya shafi mu, mu 'ya'yanta kenan, har yi mana ikirarin ciwon sai dai mu zaɓe ta ko mu zaɓe shi. In mun zaɓe ta, to sai dai mu bi ta. So idan kuma mun zaɓe shi, sai dai mu zauna tare da shi. To a lokacin mama na dai mareniya ce gaskiya, sannan ba ta da wani gata in ba Allah ba a wannan lokacin sai shi. Tunda muka taso mu a gidan muka ganta ita tare da shi. Iyayenta kuma ko da ta taso sun rasu, mamanta ne ma ta ɗan yi rayuwa da ita, tunda rasuwan maman yanzu bai wuce shekara 8 ba, amma dai kusan shi ne komai nata. To da mu da ita ɗin gaba ɗaya madogaran mu Allah, gatan mu shi ne. To kaga dole mutum zai fuskanci rayuwa a duk sanda aka ce zai ɗan bar wannan ni'imar ko kuma bangon da kake jingina aka ce zai ɗan goce, dole za ka fuskanci.
Musamman ku 'ya'ya an sa ku a tsakiya.
Yawwa, to an samu a tsakiya akwai matsala. Idan muka ce shi mutum ne mai fushi, idan muka ce mun ɗauke ta, mun ɗauke shi, to ba zai ban mu mu kusance ta ba a wannan lokacin da ya ɗauki zafi. Idan kuma muka ce mun ɗauke ta, to zai ban mu da ita, zai ce ya cire hannun shi a al'amarin mu. To kusan haka ɗin ne, duk da ba mu zaɓa ɗin ba gaskiya a wannan lokacin, amma kusan abin da ya faru ɗin kenan. Sai irin kamar ya sallama mata mu, irin in za ta tafi kawai ta tafi da mu. Ran da ta bar gidan tare muka tafi da ita. So a wannan lokacin ne bayan an gama wannan kalubalen fuskantar sabon yanayi ya ziyarto mu, a wannan lokacin ne shi ma muka sake samun wani ƙalubale na rayuwa wanda abu ne wanda ba za mu taɓa iya mantawa da shi ba. Duk akan maganar dalilin da yasa na buɗe foundation ne, ban sauka akan gabar ba. Dama tun da na taso mutum ce ni mai son irin na taimaka ma mutane haka, kamar in tun muna yara an almajiri yayi bara yana cewa inna ko kanzo ne, sai in ce yanzu shi wannan kanzo zai ci, to mu a bashi abincin mu mana. Mun ci abinci tare da almajirai, kuma mamanmu tana adopting almajirai. Zaka ga almajiri za ta ɗauke shi, za ta mai komai, babanmu kuma zai na ɗinkin da ya ma yaran shi, 'ya'yansa maza, irin shi yake ma almajirai. To kusan abin zan iya ce maka na yi gadon abin ne. Duk wanda ya san shi, ya san Alhaji Babangida Sidi, ya san mutum ne shi mai son taimako, mutum ne shi mai jinƙan na ƙasa da shi, mutum ne shi wanda zai iya hana kansa ya yi ma wani. To na riga na koya wannan abin tun daga gurin shi. So ina da dama zeal ɗin wata rana ina da burin cewa na ga na faɗaɗa wani aikin alkhairi ko kuma na ƙaddamar da wani aikin alkhairi wanda da sunana ni nake yin shi. So ana cikin haka sai ga dama mai wahala ta zo, wanda an sha wahala kafin a kai inda ake yanzu. A wannan gaban mun zauna tare da mahaifiyanmu, mun rabu da mahaifinmu, ba wai mutuwa ta raba mu ba, amma mun yi wani rabuwa ne, mun yi wani rayuwa da zaka ce gwara maraici da wannan rayuwar da muka yi, saboda shi dama maraya ya san baya da iyaye, so gatansa Allah ne, kuma sai al'umma annabi da za su riƙa kawo masa irin ɗauki da gudunmawa. So mu an san yana da rai. Sannan abu ne wanda zan iya cewa personal ne, tun da family issue ne, ba komai mutum yake fito da shi zan gaya mu wani, zan gaya mu wani ba. Mun zaɓa mu bar abun a tsakaninmu, in ba waɗanda suka zama dole za su san abun ba, saboda fito da shi duniya kamar tona mu kanmu asiri ne, kamar fallasa gidanmu ne da mahaifinmu da wasu abubuwa da haka. So shi sa muka zaɓa muka yi shiru a daidai wannan lokacin, in ba waɗanda suka zama dole su san abun ba ne kaɗai suka sani. Mun yi rayuwa, rayuwa na kunci, rayuwa na tashin hankali. A wannan lokacin na yi ta ƙoƙarin na tuntuɓi da manya, kamar misali irin abokanansa, makusantansa da kuma manyan malamai. Na kikkira manyan malamai wanda duka dai abun bi mana working out yadda muke so ba. In ban manta ba, a cikin malaman da na kai ƙara gurinsu, don kamar kai ƙara ne irin na je musu ciwon ga tashin hankalin da muke ciki, kuma mu damu mu samu sasanci ne tsakaninmu da mahaifinmu da mahaifinmu da mu baki ɗaya, a ƙara kamar uniting, a dawo yadda ake da.
Dawowa yadda
So na kira marigayi Sheikh Ishaq na Almadani na Kaduna wanda ya rasu cikin shekarar da ta wuce. Malam Aminu Ibrahim Daurawa shi ma na kira shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba game da wannan matsala. Na kira Sheikh Almanar shi ma.
Na je gidan Dr. Ahmad Gumi na Kaduna, na je Jama'atu Nasrul Islam, na taka kafa na je Zamfara cikin dangin mahaifina, na kai irin maganin su san halin da ake ciki, muna cikin tashin hankali, muna buƙatar. Daga nan na tafi Sokoto, shine karo na farko da na fara tafiya ni kaɗai a rayuwana. Saboda duk tafiyan da za mu yi muna tafiya ne a family, tare da mahaifinmu muke zuwa. Idan ma ba da shi za a je ba, zai nema direba da zai kai mu, zai dawo da mu. So na je har Sokoto kuma na faɗa musu su ma 'yan uwansa ciwon ga abubuwan da suke faruwa, akan ciwon dai za a zo a yi magana da shi, in an kira shi to baya zuwa. Dan abin da Almanar ya gaya min kenan da Jama'atu Nasrul Islam. Do a ƙarshe ya je Jama'atu Nasrul Islam, amma dai sun fuskanci ciwon ya ɗauki zafi sosai akan maganan, dan shi har yau har gobe ɗin yake yi, ai mun zaɓa uwar mu ma akan shi, mun zaɓe ta, mun fifita ta, mun fi son ta sama da shi. So wannan abin sai ya ƙara sa sai ya yi fushi da maganan sosai. Ba kuma don haka ɗin ba ne, dan a lokacin ni da ya bani zaɓi, ba ma maganan sauran 'yan uwana ba maza, da ya ba mu zaɓi ya ce mu zaɓa ko ita ko shi. Ni dai wallahi azim har yau ban buɗe baki na ce mai ga wanda na zaɓa ba. Tashin hankalin abun da na shiga sai ya sa har na kwanta a asibiti, shine mafarin ciwon zuciya da na samu a wannan lokacin na yi heart failure. Wannan kwana ukun da ya bani akan na yi shawara, a gadon asibiti na ƙare shi. So rashin maida mai da feedback ɗin nan da ban yi ba, sai yake tunanin cewa ai na ɗauki side ɗinta ne. Bayan a lokacin ni bai san tashin hankalin mu ma ya za mu yi mu fara rayuwa babu shi. Tunda muka taso shi ɗin dai muke gani, kuma shine gatan mu, shine komai namu. To haka muka fara. A wannan lokacin mamanmu ta haifi autan mu, yarinya mu auta a ɗakin mu da ta rasu. Tana da tsohon cikin ta dama aka fara wannan tashin hankalin har aka zo aka haife ta. Ita yarinyar ma har ta koma ma Allah gaskiya bata san babanmu ba. Shekaranta ina ga 4 ne ta rasu, bata san shi ba saboda bata yi rayuwa tare da shi ba. Daga nan aka fara tunanin to yaya za a yi, dama gashi ba iyaye. Sai kawai shawara ta zo akan to ta je garin su mana, garin babanta wato Garo, a ƙaramin hukumar Gwarzo Local Government da ke garin Kano. Tunda dama asalin su 'yan Kano ne. So amma ya za ta fara rayuwa a gurin tunda bata ita bata ba a haife ta a can ba, ba ta yi wayo a can ba, ba ta yi aure a can ba, ba ta yi komai a can ba. Tsakaninta da wannan gurin sai dai ziyara na 'yan kwanaki a sada zumunci a tafi. So sai ba mu da wani option a wannan lokacin da ya wuce ta koma wannan gurin ta zauna, saboda muna neman mafita ne na rayuwa.
Ko kuma ku tafi ina?
Ni kuma a lokacin ina makaranta, sai ta ce mun to ni sai na koma makaranta. Su sun tafi tare da ita gaba ɗaya, ni kuma sai ta ce na je makaranta. To ban iya zama makaranta ba tunda na taso, ban taɓa zama a wani guri ba gaskiya ni kaɗai. Bayan ta tafi can ɗin, dan ba tare muka tafi ba, ni ina makaranta. Rayuwar di gaskiya ba ta yi min daɗi ta makaranta ɗin ba. Zan dawo in fara tunanin me zan ci, abun nan nawa da zan ci ya kusa ƙarewa. Irin rayuwar makaranta dai, ka san ɗan makaranta kuma musamman wanda bai da support a wannan lokacin. To daga baya dai nake muka yi magana da sai nake ce mata ni dai ko za ta dawo Kaduna ne sai ta samu ko haya ta kama mu zauna tare da ita, saboda ni gaskiya zaman nan a makaranta bai yi min ba, bana jin daɗi. Na ɗan faffaɗa mata wani lokaci a wasu abubuwa dai da nake fuskanta a lokacin wanda bana jin daɗin irin wannan zaman. So sai ta ce ba damuwa, in mun yi hutu ni na je can Garo ɗin sai mu dawo tare. To da na je Garo ɗin, yanayin da na ganta da wasu abubuwa da suka caccanza, do ni ma nan ina cikin wani tashin hankalin na rayuwa, zan fara ni kaɗai, ba ni da sponsor, ba ni da support, ba ni da dai wani mataimaki idan ba Allah ba. Ga rayuwar makaranta kuma private nake yi, dan a lokacin shi yasa ni shi ce na je ne duk makarantar da nake so zai biya. To amma tun da aka biya na wannan shekaran sai aka fara fuskantar waɗannan matsalolin. Ta rame, ta yi baki, gashi tana shayarwa a wannan lokacin. Abinci da na je na ga tana ci abinci ne wanda ba za a gida mu dai ban taɓa ganin irinsa ba. Misali inda a gida ne aka bata shi zan ce ba za ta iya cin shi ba. Ni in an bani ma zikiri mutanen suna da kara yan uwanta gaskiya alhamdulillah. Mu in mun je ƙoƙarin ake yi kar mu ci irin abincin da suke ci, bari a sama mana irin wanda mu muka fi sabawa da shi. So amma kaga a irin wannan bakunta ne ake maka wannan, kamar tafiyan da bata wuce kwana 1 kwana 2 highest a ce kamar sati ba. To ita kuma wannan zaman ta ji ne zaman da ba a san lokacin da za ta kaga har an gama mata na bakunta har ya kai dole ta saji da yan garin. Sai ta koma yanda ka san yar ƙauyen dama ta asali, wai bata taɓa rayuwar birni ba ko bata wani taɓa rayuwar jin daɗi ba. Ganin da na yi mata na farko har yanzu in na tuno shi nakan ji kunci, nakan ji ba daɗi. Na shiga tashin hankali, na yi kuka sosai da na ganta kuma na ji ba daɗi.
To daga wani lokacin sai ya ce mata ba zai yi mu ci gaba da wannan zaman ba, gaskiya a koma a je a nema gida. To a nema gidan, a ina kuɗin suke da za a nema gida? A lokacin ₦100 idan ka bamu ko ka bata ko ka bani muna so, saboda bamu da shi. To haka dai da ta dawo ta zauna a gidan ƙanwan mamanta a Kabala. Daga baya dai haka muka ɗan yi iya bakin ƙoƙarin da za a yi. A wancan lokacin ban manta ba, ɗaki ne guda ɗaya da bayi, gidan ma dai gashi nan wani iri dai, irin guri ne da bamu taɓa rayuwa a wannan gurin ba, amma ƙaddara da jarabawa ta kai mu gurin. So muka nema ɗakin da ƙyar. Ban manta ba, mai ɗakin ma bashi ya bi mu cikon ɗakin a wannan lokacin. Dan ɗakin kamar ₦30,000 ne, amma a wannan lokacin ina ga kuɗin da muka iya bashi kamar 20,000 ne. Shi ma kafin a samu wannan 20,000 ɗin da ƙyar aka haɗa ta, wallahi da buga nan buga can aka haɗo ta aka ba da. So bayan an ba da, to mutumin yana da kirki gaskiya. Muka ɗan roƙi alfarman cewa dan Allah ya taimaka. Kafin ma a samu dai wannan ɗakin an sha wahala, saboda ba ɗakin daidai wannan kuɗin da muke so a wannan lokacin. Duk da dai shekarun baya ne, amma ko a wannan shekarun gaskiya ba ɗaki irin wannan. So ya bamu, ya ce ba komai, in an samu sai a cika masa. So a wannan lokacin na yi ayyuka da dama, kuma na yi sana'a da dama. Na yi business na saida atamfofi da laces, na kan sara na saida ma mutane. Na yi saida hijabai, irin hijabai cotton haka, ɗan abba yadin, ɗan abba yadin kausar, yadikan hijabai, ba kalan wanda bana saidawa. Tun ina saida zallan hijabin har na kai nakan saida yadin, nakan zo in ɗinka ma. Ba ni nake ɗinki ba, ina da tela na da yake min ɗinki. Ni hijabai zan gaya mai irin wanda nake so, sai na ba da su. Tun ana siyan ɗaɗɗai ɗaɗɗai dai har na kai nakan ba da sari. Na saida abubuwa sana'an cikin gida kamar irin su gullisuwa, tuwon madara, aya, irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma na yi ayyuka da dama. Ni tsohuwar marubuciya ce gaskiya, na daɗe ina rubutu. Tun ina rubuta gajerun labarai a secondary school har na dawo na fara rubutun da nake ake kira novel, muke yin shi a social media haka da sauransu. So kuma a cikin rubutu na yi nasara gaskiya, saboda daga rubutun na koma rubutun fina-finai, wanda ina ɗaya daga cikin marubutan shirin Labarina season 5.
Masha Allah.
Sannan kuma bayan wannan na yi rubuta fina-finai da dama gaskiya. Na rubuta series, na rubuta gajeru, wasu sun fito, wasu suna kan fitowa, wasu ana kan haska su ma yanzu.
Masha Allah.
So daga nan kuma na yi aikin jarida da jaridar Leadership a Yau na Hausa. Na yi aiki da ita kusan tsawon shekara 3 idan ban manta ba. Na yi aiki da Vision FM, wato gidan rediyo na Vision da ke Kaduna. Sannan kuma na yi aikin asibiti, kamar yadda na gaya maka, ni wannan ce likitar haƙori ce. Na yi aiki a asibiti.
Masha Allah.
Bayan wannan nakan ɗan ba da, nakan ɗan sari kaya na kai garurruka, kamar irin na gaya maka atamfofi da sauransu. Wannan ɗin ma duk suna cikin ayyukan da na yi a daidai wannan gaba. Daga baya kuma na zo na yi aiki da Human Rights Radio and Television ta Brekete Family, wato na Ordinary President kenan a Kaduna.
Masha Allah.
So wannan yanayin duk su suka koya min waɗannan abubuwan. Sai na ga to a maimakon nakan ƙara ma kaina courage kafin wani ya ƙara min. In na ga kuma ya samo nasaba daga tarbiyya da aka samu da ilimi daidai gwargwado, alhamdulillahi. Akwai ilimi an same shi, akwai kuma tarbiyya da muka samu daga gida, wanda tun da muka taso akan ɗan yi mana barazana da irin waɗannan abubuwan. To sai in ga da in je in sai da mutunci na don wani biyan buƙata na rayuwa, duk abin da mutum zai bani a matsayin dan na saida masa mutunci na, ba zai bani yanke talauci ba. In ya bani abin da zan ci abinci yau gobe, ba zai bani kuɗin abincin da zan ci har ƙarshen rayuwata ba.
Gaskiya ne.
Sai na fara tunanin to me zai hana, tunda ni na san ina da wasu baiwawaki da Allah ya min. Duk ɗan adam baya rasa baiwa a rayuwarsa, sai dai wani bai san yadda zai yi amfani da baiwan ba ne ya ci riba da shi.
Gaskiya ne.
Sai na fara tunanin to ya zan yi kaza, ya zan yi kaza. A wannan lokacin ne dabarar kasuwanci ne wannan ne wannan. Ina karatu amma wallahi haka zan tafi in na samu aikin rubutu na fim haka, tunda ka san abu ne wanda sai an zo an haɗu, ba wai abu ba ne da ake yi a waya. Zan bar shi karatun, zan tafi in yi attending wannan, saboda wannan kuɗin shi yake irin kamar riƙe da mu, wannan ɗan aikin da nake yi. Sai da ta kai ta kawo a shekaru na lokacin da nake wannan yaƙin, gaskiya bai kai ne wannan yaƙin ba na neman kuɗi ko na neman dogaro da kai. Amma sai da ya kai kusan da ni da mahaifiyata da sauran ƙannena su uku duka kaman a ƙarƙashina suke, ni nake ɗawainiya da su. Idan kaga an ci, ni ce, in ma ba a ci ba, ni ce. To duk wani yaƙin nema da nake yi Da fafutuka da nake yi da jajircewa da na yi akan na nema na kaina, wallahi ba saboda rayuwa na nake yi ba, saboda mahaifiyata nake yi, saboda irin tashin hankalin ta shiga. In na shiga tashin hankali, takan fi na shiga tashin hankali ma. Za abu zai iya samu na kaga wallahi ta hana idan ta bacci tun daga farkon dare har ƙarshen dare, kawai hannunta a sama tana salloli tana gaya ma Allah. Shi yasa duk abin da zai same ni, wallahi dama kan wani ya ji taji sai dai ta baka labari. In abu nake nema ma zan gaya mata, "Mommy, ina son abu kaza ko ina neman abu kaza, dan girman Allah ki min addu'a." Tace addu'a dai ana yi, ai dai sai dai a ƙara. To akan wannan buƙatan ma wallahi za ta hana idan ta bacci, ta tashi kawai tana gaya ma Allah. Ta sha gaya min, ki sa gaban ki inda kike so, ba abin da dan mutum ya isa yi da ki wallahi, saboda ina da rai ban mutu ba, kuma ina miki addu'a, babu abin da zaki gani a rayuwarki face alkhairi. Kalubale da kike ganin shi kowa yana da shi a rayuwa, kuma dukkan wani matakin nasara yana tattare da kalubale. To ki kaddara wannan shine naki, insha Allah zaki ji daɗi kuma zaki farin ciki kuma komai zai wuce. Ko ina da rai ko ban da rai zaki bada labari, wani rana wannan abin zai zo ya wuce kaman bai ma taɓa faruwa ba.
Masha Allah.
So
To alhamdulillah, masu kallon mu za ku gani kaina na tsaye da attention ɗina da kyau, domin kusan zan iya cewa daga lokacin da na fara gabatar da wannan shirin zuwa yanzu akwai abubuwa da yawa da nake karuwa da su. Ina ƙara imani sosai sosai, saboda akwai abin da in ka ji sai ka kamar ba zai faru ba. Na san da yawa da suke kallon wannan shirin za su yi mamaki a ce irin ya da uba suna raye kuma wani dalili ya sa ba sa iya jituwa har tsawon wani shekaru ba su ga juna ba, kuma ɗaya baya neman labarin ɗaya. Kuma saboda saɓanin da za a iya cewa ita ba ta da laifi, ke a tsakiya kike.
Gaskiya ne.
Magana ta domin Allah, duk wadda ta zaɓa za a iya cewa ta yi kuskure. So ina son duk wanda yake da dama, wanda ya shafi cikin a fara tun daga family, wanda ya shafi rayuwarki ka'in da na'in tun daga family da kuma hukumomi da suke kallon wannan shirin namu, da kuma a ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke ganin za su iya taka rawar gani a cikin wannan al'amarin. Da wannan baiwa Allah tana da gaskiya, saboda mutuwa ba ta sallama. Kuma da ita da shi gaba ɗaya kamar yadda ta faɗa, duk wanda Allah ya ɗauki rayuwarsa a yanzu kusan za a iya cewa ba haka ake so ba, saboda wani baya yanke wa Ubangiji hukunci wanda na Allah ne. Muna miki addu'a, muna miki fata alfarmar Annabi Muhammad Rasulullahi, sanadiyar wannan shirin za ki je ki durƙusa gaban mahaifinki, kuma za ku yi rayuwa, za kuma ku gaisa ba tare da wani fargaba ba.
Allah ya sa.
In Allah ya yarda za ki kira ni, za ki ce min kin gode, kuma ta yiwu ma da ni za a ji har gurin mahaifinki insha Allah.
Allah ya sa.
Muna ƙarfafa miki gwiwa cewa ki yi haƙuri. Wannan haƙuri da mahaifiyarki take yawan baki, ki yi haƙuri, ki ƙara akan wanda ke yi. In Allah ya yarda burinki zai ji. Kuma like ba tonan silili ba ne, akwai abin da kake yi wanda wani yana cikin family ma bai ma san wannan matsalar ba.
Wallahi da yawa.
Amma sanadiyar wannan za ta sa da yawa daga cikin waɗanda suke ganin za su iya ba da gudunmawa wurin daidaita tsakaninta da mahaifinta da kuma a sauran 'yan uwanta, ina ganin kamar zai bi. So duk wanda suka ji wannan interview din a 'yan uwanta, da Allah a mata fahimta mai kyau, kar a ga kamar ta yi tonan silili. Akwai abin da yake damun ka wanda ba yadda za ka yi. Kuma mu shirin mu daman ba shiri ne da ake kamar yada tonan silili ba. Mu program ne da muka kirkire shi don mu ilimantar da mutane. Akwai irin ki da yawa wanda suke fama da irin wannan matsala. Kuma ina ƙara ba wa iyaye, musamman maza da mata manya, shawara akan gaskiya a riƙa haƙuri, a kasance masu haƙuri, a kai zuciya nesa. Saboda duk lokacin da aka samu rabuwa aure, auren nan da yake ta rabuwa, wallahi ana samun matsaloli da suke jawowa kaso 10 ko kuma in ce kaso 20 na matsalolin da ake samu na taɓarɓarewar tarbiyya da duk matsalar da take faruwa yana da alaƙa da taɓarɓarewar auren da ake samu. Idan yaro ko yarinya tana da gida biyu misali, za ta iya tafiya gidan mamanta ta kwana, za ta iya dawowa gidan kakarta ta kwana, za ta iya dawowa gidan babanta ta kwana. Yana da wahala wurin gane yaya rayuwarta take tafiya, me kuma take gudanarwa lokacin da ta fita. So a riƙa haƙuri, dole daman dai tunda dole rabuwar nan akwai ta a musulunce. So amma in abin yana da bayan an rabin aka ɗan yi fushi na wani lokaci, in akwai yiwuwar dawowa a yi haƙuri a dawo a zauna. In ko babu yiwuwa, 'ya'yan nan dai naka ne, a ja su a jiki, a kyautata musu kamar na wadda aka auro yanzu wanda suke ciki. Kuma ni kin san abin ma da ya fi wannan dina a rayuwa shine, sai in ga kamar mutum ya haifi 'ya'ya nasa ne na kansa, Misali ka taso da su sun kai wani munzali, ni ina ganin mutum a ce kamar ya yafe su ba nashi ba ne ba, kamar abin zai yi wahala. That is abin da yake ta daure min kai. A ce 3 years without seeing your father, abin gaskiya is touchable, dole a tausaya miki.
Eh, ni ma gaskiya a shekarun baya idan aka ce min irin haka kamar yadda ya same ni zai iya faruwa, ba ma ni ba, ya faru da wani ma, a ce uba ne zai iya abandon 'ya'yansa haka, ko kuma ya riƙa yi kamar ba shi ya haife su ba, ko ya tsane su kamar dai irin yadda namu mahaifin ya yi, gaskiya ba zan gaskata ba. Zan ga kamar abin shirin fim ne, saboda a lokacin a fim muke ganin irin haka. Wani rayuwa ne wanda kullum ina jin ina ma a ce mafarki nake na tashi na ga ciwon ba da gaske ba ne ba, saboda irin tashin hankalin da muka shiga. Har yau idan na tuna abin, na rasa abin da yake min daɗi a duniya. Nakan ji cewan tamkar da ma a ce na mutu na bar duniya, saboda tashin hankali ne wanda a rayuwana ban taɓa samun irinsa ba. Kuma har yanzu, even though alhamdulillahi an samu nasarori, amma nakan ji cewa har yanzu kamar ban yi nasara ba, tunda mahaifina ba zai kalle ni ya ce ma Allah ya miki albarka ba, ba zai ɗaga hannu ya yi min addu'a ba, ba zai ja ni a jikinsa ba, ko ya yi min irin abubuwa na tsakanin uba da ya. To nakan ji tashin hankali sosai idan na tuna wannan abin, wanda kusan idan baka manta ba na gaya maka cewa shine sanadiyyar ciwon zuciyar da nake da shi, kuma ba wai na warke ba ne baki ɗaya. Duk sanda zan zo na ina tunanin irin waɗannan abubuwan, ina tuno da ina tuno shi, ina shiga tashin hankalin da har sai dai mahaifiyata ta yi ta lallashi na. Wata rana kuma ta zo na tana kuka tare da ni, ta ce min ki yi haƙuri, ta ce ni na fi ki shiga cikin kunci. To wallahi in ina tunawa ina jin kamar zuciya na ta daka ƙirji na ta fito waje, haka nake ji, saboda rashin mahaifi ba ƙaramin ƙalubale ba ne a rayuwa. Muna ganin marayu yadda suke tasowa cikin maraici, kakan tausaya musu, kakan ji tausayin su, amma wannan ka san cewa ta Allah ce ta kasance, amma ba kamar irin namu ba. A ce yana da rai kuma mawadaci ne. A rayuwar da muka yi, mun yi rayuwar da na gaya maka ko abinci wallahi ba mu da abin da za mu sa a bakinmu. Kamar ni a mace a shekaruna, ni nake ɗaukan ɗawainiyar rayuwata, ni nake ɗaukan nauyin ƙannena maza biyu da ƙanwata mace da kuma mahaifiyata. Da daɗi ba daɗi haka za a zauna a yi rayuwar nan. A ɗaki ɗaya muke, ɗakin hayan ma bashi.
Yanzu yana, misali na jikin ce yana raye, yana raye yanzu haka?
Yana da rai kuma yana ɗaukan nauyin wasu, saboda mutum ne shi duk wanda ya san shi mai taimakon al'umma, yakan taimaki marayu da 'yan uwan shi da marasa ƙarfi.
Yanzu Akalla kin kai kamar wani lokaci rabon da ke sa ido tare da shi?
Gaskiya na kai shekara 3 rabon da na gan shi ya gani.
Kuma yana da rai?
Yana ɗan da rai. Shi ne babban tashin hankalin da nake tunowa idan na tuna yana da rai kuma ni ma ina da rai kuma muna rayuwa a ƙasa ɗaya, amma ganin sa ya yi min wahala.
To babu damar da zaki iya zuwa gurinsa ne, ko kuma me yake faruwa?
Wallahi duk abin da zan yi na yi, duk iya ƙoƙarin da zan yi akan na samu na koma gare shi, mu koma mu daidaita kamar da, ko ban zauna tare da shi ba, da yanzu rayuwa ta canza, ina da ayyuka, ina da abubuwa ne, ba zan zauna tare da shi ba, amma ina so a ce ni ma ina rayuwa da mahaifina kamar kowace 'ya da uba yake alfahari da ita, saboda abun ni ba ni na yi laifi ba, ni matsalar taɓa ni ta yi, saboda matsala ne na tsakanin iyaye da shi da mahaifiyata. Ni abin a tsakiya ya same ni, wanda kusan kullum a kaina yake jingina abin, kuma wannan shine huce haushin shi da ya yi a kaina.
To menene ya faru a tsakaninsu misali?
Gaskiya ba na ce maka ba takamaiman abin da ya haɗa su, sai dai na ce maka kawai sanadiyan auren da ya ƙara ne matar shi ta uku, wanda tun sanda baiwar Allah nan ta shigo gidan muka samu canjin rayuwa da abubuwa. An kai a cikin gidan mahaifinmu in an dafa abinci sai a zuba mana abinci na ɗakinmu na mamanmu gaba ɗaya, sai a zuba mana a ɗan kula, a ƙaramin kula, abincin ba zai ishe mu gabaki ɗaya ba. Kuma ba wai babu abincin a cikin gidan ba, akwai shi. Mutum ne shi wanda in ya tashi siyayya sai ya cika store da kayan abinci, sai dai ma a ɗauka a ba wani a waje, ba wai a gidan shi a rasa ba. Haka za a zubo mana, ko kuma wani lokaci abin da ta ga dama shi za ta dafa, wanda ko da mu ba ma cin wannan abin shi za ta dafa ta kawo. Ya kai ya kawo makullin store ɗin gidanmu ma sai da ya koma hannunta. Sai a lokacin da ta ga dama za a dafa abinci, za a iya wuni wallahi ba a dafa abinci ba saboda tana zuwa makaranta. To kuma muna da mai aiki, amma mai aikin bata isa ta yi gaban kanta ba, sai a ce sai abin da Hajiya ta ce.
So roƙon da nake yi ga al'umma gabaki ɗaya cewan duk wanda zai iya yin magana ga mahaifina, walau ɗan uwa ne, walau malamai ne, walau manyan mutane ne, walau duk waɗanda ma zai ji maganansu, ni ina gayyatar kowa da kowa a cikin wannan matsalar nawa da su taimaka su shiga tsakanina da mahaifina a samu daidaito, wanda bani da wani babban buri a rayuwata yanzu a duniya kafin na mutu shine kaɗai burina, cewan na ga da ni da mahaifina mun daidaita kamar yadda muke a da ko ma fiye da yadda muke a da. Daga cewan zai ce, "Wance, Allah yi miki albarka."
Insha Allah.
Soyayyan nan da yake nuna min a baya da gatan da ya nuna min, daga cewan ta dawo kamar da fushin da yake yi da ni ya daina. Duk da cewa mun yi iya bakin ƙoƙarinmu ya dawo da mahaifiyata su dawo tare, hakan bai yiwu ba, wanda ita yanzu alhamdulillah ta yi aurenta kuma tana zaune da mijinta cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. So yanzu ba wannan ba ne gaɓar da muke kai, gaɓan da muke kai na mu 'ya'yansa ya karɓe mu, ya dawo da mu gabansa, kamar ya 'yanta mu za a ce, idan yanzu mun koma yanda ka san bayi.
Alhamdulillah. Allahu akbar.
Haka muke rayuwa, kamar bayi ne da suka rasa 'yanci. To muna baran 'yanci dan Allah. Duk waɗanda suke da ruwa a tsaki na shiga cikin wannan maganar da su taimaka su shigo da mahaifinmu cikin wannan maganar kuma a daidaita mu tare da shi.
Insha Allah, in Allah ya yarda, alfarma Annabi Muhammadu Rasulullahi, za a daidaita ki da mahaifinki, kuma in Allah ya yarda zai ƙaunace ku, zai so ku daidai gwargwado. Na san akwai mutane ɗaiɗaiku wanda insha Allah za su shiga cikin wannan al'amarin. Allah Ubangiji ya kama fita.
Amin ya Allah.
Yanzu misali bari mu ɗauki magana foundation ɗinki. Menene abubuwan da kika fi yanzu kika fi mai da hankali? Kin ba mu labari cewa kin buɗe wannan foundation ɗin ne saboda jarrabawar da kika yi kika tsinci kanki.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah na san duk wanda ya ji zai tausaya miki, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kullum muke gaya wa mutane, in ka ga wani yana taimakon mutane to ta yiwu akwai abin da ya taɓa faruwa da shi ya sa ya samu wannan idea ɗin ko kuma jajircewar.
Haka ne.
Menene abin da foundation ɗin yake yi yanzu?
Gaskiya kamar yadda na gaya maka, abu na farko da foundation ɗin muka fara da shi shine ciyarwa.
Na'am.
Ba zan manta irin wahalan da muka sha akan abinci ba. Abinci wanda yanzu muke ɗauka mu ba wani. To an yi lokacin da ya gagare mu, ba mu da shi, ba mu da hanyar samun sa.
Na'am. Na'am.
Wannan dalilin ya sa ina buɗe foundation sai na fara da ciyarwa, wanda kusan duk sati nakan yi abinci ni a aljihuna, nakan yi abincin sama da mutum 200, 400, 500. Mu raba su ga mabukata, 'yan gudun hijira, mu kai asibitoci, mu kai gidan marayu da sauransu.
Masha Allah.
Wanda kuma ina fatan nan gaba ko da foundation ɗin Allah ya ƙara ɗaukaka ta tafi haka, wannan ciyarwan dai ba zan fasa ba.
Masha Allah.
Saboda ciyarwa na daga cikin ayyuka mafi soyuwa a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah.
Yauwa, waɗanda suke samun karɓuwa sosai, waɗanda za ka iya tawassuli da shi. To bayan ciyarwa akwai taimakon marayu su ma, kuma shi ma yana da nasaba da irin jarrabawar da na shiga, kamar yadda na gaya maka cewa na yi rayuwa ne yadda ka san marainiya. Na tsinci kaina a cikin maraici tunda ina maraicin ubana kuma ina kewan shi. So wannan dalilin sai yasa nake tausaya ma waɗanda ba masu da iyayen. Naga cewan to ni ina ma da su a raye kenan na shiga irin wannan yanayin saboda jarrabawa. To ina ga waɗanda ba su da shi, su kuma in suka tashi kai kukansu gurin wa za su kai kukansu? To duk sanda zan ga maraya yana taɓa min zuciya, wallahi nakan ji babu daɗi, musamman in na ga marayun da suke rayuwa a gidan marayu waɗanda su ba su san ma iyayensu ba, ba tare da su suke rayuwa ba. Kawai dai suna rayuwa ne sai wanda ya ga Allah ya ga Annabi ya tafi ya je ya tallafa musu ko ya taimake su. So shi ya sa na ƙara shigo da harkar marayu a cikin foundation ɗina, waɗanda duk inda na ji su zan je zan kai musu tallafi na sutura, na kayan abinci, na ƙaddamar da wani program da za a ɗan sa su nishaɗi kamar dai wanda ka ci karo da shi kwanakin nan da muka yi a Kaduna, wanda za a je a ɗan saka su nishaɗi su ma su ji cewan su 'ya'ya ne, wanda taken wannan taron nakan yi sa shi a matsayin marayu ma 'ya'ya ne kuma ɗa na kowa ne.
Masha Allah. Masha Allah.
Shine taken taron.
To na san akan samu ɗaiɗaikun mutane wanda wani lokacin sukan so su taimaka, kamar su ma suna da wani foundation da ake haɗin gwiwa, ko in sun tashi bayar da tallafi za ki ga sukan ɗan samu foundation haka ƙanana irin naku, ku ma su baku domin dai saƙon ya je gurin masu buƙata. Kin taɓa samun irin wa'innan waɗanda suka kamar taimaka miki ko suka ba da wani abu domin ki tallafa wa mutane?
Gaskiya ne. Ito gaskiya da yake a da ban kawo abun social media ba.
Na'am.
Lokacin da nake yi, tunda ina yi ne tsakanina da Allah. So kuma Ban ji cewan zan kawo shi social media ba. A lokacin ni kaɗai nake wannan gwagwarmayan. Nakan yi abu ma idan na samu, ban taɓa kwana da 100,000 ta wata kaina a cikin account ɗina ba, saboda in dai mutane na kusa da ni suna tare da ni, zan yi tunanin to wane ne yake neman buƙata, banda irin kiraye-kirayen waya da ake samu, waɗanda suka san ciwon kana wannan harkar za su kira ka akan ciwon dan Allah muna neman tallafi, a mareniya ce a guri kaza, a kaza, matsaloli dai iri daban-daban. To ko da yaushe burina shine na taimaki na ƙasa da ni, ko na taimaki wanda na fi, ko na taimaki wanda baya da shi. A irin haka na yi ƙoƙarin samun ma mata iyayen marayu da yawa sana'o'i, da zawarawa haka, da marasa ƙarfi, ƙoƙarin na tallafa musu da daidai jari iya abin da nake da gwargwadon samu, tunda ban fara partnership da kowane irin ƙungiya ba. Sai ma kwanakin nan ne, cikin satin da ya wuce, na je kamfanin tallafin gata da yake Kaduna, har suka shigar da ƙungiyarmu cikin tsarin giveaway da suke bayarwa na kayan abinci, wanda in aka suka kaddamar suka bamu, mu ma za mu rarraba su ga mabukata.
Masha Allah. To alhamdulillah, na san akwai mutane ɗaiɗaiku wanda suke harka foundation, wanda muke harka da su manya, wanda kuma muna tattaunawa suna kuma ba da gudunmawa. Da farko dai ni ma zan ce miki a madadin wannan shiri namu mai albarka, akwai ɓangare da muka ware wanda muke taimakawa mutane. Wani lokacin da aljihuna nake ba da kuɗin, wani lokacin kuma ɗaiɗaikun mutane ne wanda ba sa so ma a faɗi sunansu kwata-kwata suke ba da tallafi, su ce in an samu wanda yake da buƙata a bashi. So za mu ba da ₦50,000 ga wannan foundation din naki domin a ci gaba da gudanar da abubuwa insha Allah.
Ubangiji Allah ya saka da
Allah Ubangiji ya ba da nasara, kuma Allah ya kawo mafita, Allah kuma ya daidaita.
Amin ya
insha Allah. So masha Allah, kin san a cikin wannan bagwarmayar da kika yi da yawa akwai up and down da struggle da aka yi ta fama. Na san ba za ki rasa wata mutum uku wanda suka baki gudunmuwa sosai wurin irin ƙara taimaka miki tsare mutuncinki, ki yi karatu, ki kaza, matsayin ki na wanda kika gamu da jarabawa. Yanzu na ce ki bani sunan mutum uku wanda suka taimake ki, wanda ba ki iya mantawa da taimakon su, ki faɗi abin alkhairin da suka miki cikin ƙanƙanin lokaci, kina da su?
Eh.
Na'am.
Za a rasa ba.
To bismillah.
Ta farko dai ita ce mahaifiyata.
Na'am.
Ko bata bani kuɗi ba, ta jajirce sosai wurin ganin cewa tarbiyya na bata lalace ba.
Na'am.
Sannan na biyu akwai mai kamfanin Bahaushiya International Limited na Kano, wato Alhaji Mujittaba M na Abba.
Na'am.
Bawan Allah nan, Allah ya saka masa da alkhairi. A duk lokacin da zan shiga damuwa ko wani nake neman wani taimako, wallahi tun a lokacin 5,000, 10,000 tana da daraja. Duk sanda hanya za ta rufe min ko ta kakare min, wannan mutum shine na farko. In dai na abin taimako na gudunmawa aljihu ne, shine mutum na farko da nake ɗaga waya na kira, saboda kusan zan ce mentor na ne, ogana ne, kuma akwai kyakkyawan fahimta tsakanin da shi. Maƙocinmu ne, mun zauna tare da shi, sannan kuma na yi aiki a kamfaninsa. So kusan duk sanda wani abu zai same ni, zan fara ƙoƙarin cewa bari na kira baban Muhibba. Idan na kira shi, wallahi bai taɓa gajiya da ni ba, bai taɓa ce min babu ba. Duk sanda zan je masa da buƙata, bawan Allah nan zai ce min to shikenan, da dai na masa bayani, saboda ya san halin da nake ciki, zai ce to shikenan, zan miki, zan tura miki, ko kuma shikenan ki ƙara kirana. Wallahi haka muke da bawan Allah nan har yau har gobe. Da zan ɗaga waya na nuna mishi cewa na yi requesting abu, wallahi zai min. In kaga bai min ba, sai dai idan baya da shi ne. Kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya ara min yawancin kwana, shi ma ya ara masa, na saka masa da halacci da yi min a rayuwa, saboda ɗan halak ne ke saka halacci.
Masha Allah.
Sai na uku shine mahaifina. Duk wani abin da zan zama sila a rayuwata, shine sanadi, saboda shi ya jajirce akan tarbiyya na, ya yi min gatan da nake jin kamar na fi kowace 'ya gata a duniya.
Masha Allah.
Kuma na san cewa ba don matsala da ta gitta tsakanina da shi ba da jarrabawa da wannan abin da nake yi, shine mutum na farko da zai tsaya min, kuma zai jajirce min, kuma zai bani tallafi. Duk wani support da nake nema zan same shi a tattare da shi, wanda ko da yaushe idan na ƙara tuno da haka sai na ƙara jin kewarsa a cikin zuciyata, saboda ina son mahaifina, kuma shi ma na san yana so na. Kawai dai jarabawa ce da ƙaddarar rayuwa ta raba mu, wanda kuma ina so na ƙara amfani da wannan daman na ƙara ba su haƙuri akan abubuwan da suka faru. Kuma ina neman dan Allah, dan girman Allah, da darajar iyayensa, da albarkacin Annabi Muhammad, babana ya yafe min da duk abin da ya faru a baya.
Ya dawo ya karɓe ni kamar kowace ɗa, ya nuna min gata. Maraicin da na shiga a baya sanadiyan babu shi a rayuwana, ina so ya dawo ya nuna min wannan gatan. Ina kewansa a koda yaushe.
Insha Allah.
Kuma ina son sa.
Insha Allah.
Akan canja komai amma ban da uba. Ba zan taɓa iya canza shi ba, kuma ba zan daina alfahari da shi ba.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da na zama sila a rayuwa, duk wani abu da na zama a rayuwa shine sila.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka shine babban bango kuma shine jigona a rayuwa.
Allah sarki. Masu kallon mu, ni kaina ban da abun faɗa saboda na tausaya wannan baiwa Allah sosai, kuma shi ma na tausaya mai. Na san duk da ya ga wannan interview ɗin tabbas za ta sa ya huce daga duk irin yanayin da ya tsinci kansa. Kuma na ji daɗi sosai da na kasance wanda zan zama a tsakiya wurin daidaita tsakanin 'ya da mahaifinta. Wannan abun alkhairi ne sosai wanda zan yi alfahari da shi in Allah ya yarda. Kuma maƙasudin ƙirƙirar wannan shirin shine mu kawo sauyi da canji na yadda al'umma suke tafiyar da rayuwa. Akwai abubuwa da dama da in ba labari ka ji ba daga bakin wanda abin ya faru da kansa, zaka ce ba zai taɓa faruwa ba a duniya. Na san ko a fim aka ba mutum labarin wannan zai ce kawai wasan kwaikwayo ne, to wallahi a zahiri ne, kuma ga mu tare da ita, kuma alhamdulillah kun ji abin da ta faɗa. Daga ƙarshe ina son ki kulle ga menene illar rabuwar mahaifi da mahaifiya wanda suke da manyan 'ya'ya, wanda za a iya cewa kusan ko menene a tsakaninsu kina ganin ya kamata su yi haƙuri su zauna. A ganin ki me illar wannan yake jawowa?
Gaskiya yana zama babban illa a rayuwar yara, musamman idan manya ne. Duba da irin labari na da na ba da, ni dai hakan ya yi taka rawar gani sosai gurin jefa rayuwana a matsala. Sannan kuma ba da dan Allah ya tsare ni ba, da zai iya zama sanadiyan da zan samu, za a ce sanadiyar rugujewar rayuwana ma gabaki ɗaya. A irin wannan yanayin ne, musamman ga 'ya'ya mata, ƙalubale ne sosai. Iyaye idan suna abin su, ni shawaran da nake badawa da roƙo, don Allah su daina saka 'ya'yansu a cikin idan rigima ta haɗo su. Mun sani cewa a kowane zamantakewa akwai saɓani, harshe da haƙori ma akan samu matsala. So kuma za a iya cewa Allahn da ya halatta aure shi ya halatta saki. So amma in muka duba, akwai iyaye da dama waɗanda sun rabu amma ba su yanke zumunci ba sanadiyan 'ya'yansu, saboda ko ba komai ana barin gurin gaisawa, ana cin albarkacin 'ya'ya. Ita uwa ya kamata ta ci albarkacin 'ya'yanta a gurin uba, ya duba wannan, ita ma sannan kuma ya ci albarkacin 'ya'yansa shi uba, ta riƙa kallon wannan a matsayin shi ne mahaifin 'ya'yanta. Kuma in ta sake aure ko ta sake miji, to ba za ta taɓa canza ma 'ya'yanta mahaifi ba. So ina ba da shawara ga iyaye, domin Allah, sanadin abin da ya faru da ni da duba da labari na, idan abu ya taso irin wannan, ya zama cewa a tsakaninku za ku yi, kar ku sa 'ya'yanku a ciki, saboda za ku iya jefa rayuwar yaranku a cikin matsala.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar irin abin da na faɗa ne, wannan abun zai iya kamar lokacin da aka kai gaɓan da babu, an shiga tashin hankali har an kawo tayi na gurɓacewar rayuwa da sauransu. Duk fa abin da na zama, su ma iyayena suna da kwamisho a ciki, ko na alkhairi ko akasin haka. Yanzu da zuwa ne sanadiyan haka na lalace, ya zama cewa ko ina bin maza ko ina yin bariki ko ina wasu abubuwa da ba su kamata ba, kaga za a ce eh, ni ce na lalace, amma kuma dole akwai iyaye a cikin wannan.
Gaskiya ne. Kuma za a riƙa kiran sunansu, wance 'yar gidan wane.
Yauwa, 'yar wane za a ce fa, 'yar wane ce ta lalace, 'yar wane a 'yar iska ce, ai wane kaza da sauransu. To kaga su ma suna da kwamisho a cikin irin waɗannan abubuwa. Sannan akwai waɗanda ni yanzu in an ce min je kina natsu a guri ɗaya, wallahi wata in an ce ta je, in ta tafi ta tafi kenan. Kuma shine sanadiyar lalacewar rayuwar da taɓarɓarewa. Suna nan da yawa, muna marriage council, muna guiding and counseling, duka muna ganin irin waɗannan abubuwa. Wani ma uban ne zai zo neman 'yar da kansa saboda ɗin saɓani haka ya faru, ya ce mata je ki na kore ki. Wallahi in ta sa ƙafa ta fita ba za ta ƙara dawowa ba. Daga nan ita ce bin wane, ita ce bin wane, ita ce ba ta gari kaza, ita ce ba, ita ce cire ciki, duka waɗannan abubuwan dai. So kaga za a ce ko da mutum yana so zai yi, idan yana gaban iyayensa dole akwai tsawatarwa. Ai ko an raina ɗan tsuntsu aka ce ba za a ci shi daga idan iyaye rahama ne. Idan iyaye wani lokaci za a iya cewa kariya ce ga 'ya'yansu. Wani abun ko kana so za ka yi, sanadiyan kana gaban iyayenka dole za ka natsu, kuma za su tsawatar maka saboda suna lura da rayuwanka da kuma shige da ficenka.
Gaskiya ne.
So ba za su bari wani abu mummuna ya same ka ba.
Gaskiya ne.
Amma daga an ce je ɗin nan, to wallahi komai zai iya faruwa. In namiji ne, a nan ne zai fara koyon shaye-shaye. Daga misalin haka akwai ƙanina na biyu ɗina wanda sanadiyan an ce mai je kaɗin ne ya haɗu da abokanai da sauransu.
Shi ma har suka jefa shi a irin wannan yanayin na shaye-shaye.
Wayyo Allah. Subhanallah.
So akwai kuma sace-sace shi ma da zaka samu 'ya'ya in sun bar gidan iyayensu shi ma. To iyayen ma, yara suna gaban iyayensu ma, ya aka kare a wannan lokacin da tarbiyya take da wahala? Su sani cewa iyaye su ba su da ikon da za su shirya yara, tarbiyya a hannunsu take. Idan mun koma tarihi, su duba tarihin Manzan Allah da amminsa, yadda ya so ya karɓa musulunci, ganin yadda ya jajirce gurin bashi kariya a lokacin da yake fuskantar barazanar Qurayshawa da Yahudawa. Amma me Allah ya saukar masa? Ya ce mai innaka la tahdi man tasha'u. Shi Annabi Muhammadu, kai baka isa ka shiryar da wanda kake so ka shiryar ba, walakin yahdi man yasha'u. Allah, ni ne nake shiryar da wanda na ga dama. To tarbiyya tana hannun iyaye, amma shiriya kuma tana hannun Allah.
Gaskiya ne. Na san maybe akwai wanda za su so su yi aiki da ke, wanda maybe za ku collaboration a game da abin da ya shafi foundation.
Haka ne.
Musamman tunda na ga ke kina dan kula da harkar yara. Akwai wanda za su iya ba da kamar kayayyaki na ƙananan yara don a distributing ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya ne. Gaskiya
So ban san ko kuna da wani address ko lambar waya ko wani social media platform da za a iya tattauna da ke kai tsaye ba.
Gaskiya ne. So a yanzu gaskiya ba mu da office, wanda kuma muna fata nan ba da daɗewa ba insha Allahu mu mallaki office wanda za a iya zuwa a same mu, inda za mu ci gaba da gudanar da ayyukanmu. Yana daga cikin yanzu burin da nake so game da harkan foundation ɗin nan, mu mallaki office. Kuma zan yi farin ciki sosai idan mutane suka shigo cikin wannan harkan, saboda abu ne wanda yake buƙatan tallafi, ina buƙatan support gaskiya, kasancewar ma ni mace ce. To ina buƙatan pillars waɗanda za su taimaka ma abin ya fi haka, wanda har muna so za mu riƙa yin buɗe center na training, irin koyar da sana'o'i da ba da jari da tallafi ga mabukata irin haka da sauransu, da kai ziyarce-ziyarce ƙauyuka masu buƙatar ruwa da masu buƙatar kayan sawa da sana'o'i haka, wanda shine babban burina game da wannan foundation ɗin.
Masha Allah. Masha Allah.
So ga waɗanda suke neman handle ɗin, za su iya samun mu a TikTok akan @SidiyaCharityFoundation.
Masha Allah.
Sannan a Facebook ma Sidiya Charity Foundation shine handle ɗinmu. Namban wayan da za a iya samun mu kai tsaye kuma ita ce 090 64 45 84 68.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Hajiya Sadiya, kuma kun ji irin jarrabawa da ƙalubale da ta shiga ciki. Muna fata waɗanda suke cikin irin wannan ƙalubalen za su ci gaba da haƙuri, su ci gaba da addu'a, su kuma ɗauki koyi da hali irin nata wanda ta yi ga damar da za ta lalace ta samu, amma kuma ta riƙa tunawa da irin huɗuba da mahaifiyarta take mata da kuma irin tarbiyya ta samu na ilimi, ta tsare kanta da mutuncinta har ta samu rayuwa mai kyau, har ta samu sana'a, ta samu ayyuka, ta samu aikin gwamnati, take kuma yin sana'o'i wanda suke taimaka mata, take rayuwa mai kyau da jin daɗi a yanzu. Kusan babban abin da ya burge ni da ita shine ba bara take ba, ba roƙo take ba, a rayuwa ce kawai abin yana damunta ta nemi yadda za a yi ta samu maslaha tsakaninta da mahaifinta. Muna fata duk wanda suke kallon shirye-shiryen mu su riƙa koyan halayya mai kyau daga waɗanda muke kawowa, su riƙa koyan halayya mai kyau ko ɓangaren kasuwanci ko gwagwarmayar rayuwa ko kuma wani abu da ya shafi rayuwa. Sannan kuma kada ku manta ku ci gaba da kallon shirye-shiryen mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. Sannan kuma a ci gaba da following ɗin social media account ɗinmu. Akwai kuma group ɗinmu da muke da shi na WhatsApp wanda muke adding ɗin mutane domin idan mun saka sabon interview mu tura muku link, ta nan za ku samu damar kallon sababbin shirye-shiryenmu da muke ɗorawa. Wannan lamba ana magana ne ta WhatsApp kawai, ba a kiran waya. Za ka gabatar da kanka, sunana wane wane, ko ki gabatar da kanki. Insha Allah za a yi adding ɗinki a cikin wannan group ɗin, amma ba a magana a cikin group ɗin, kawai link muke turowa. Shine duk wanda yake son zai magana zai iya magana ta wannan lambar 070 30 70 6346. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.